Bayanai sun fara fita dalla-dalla kan dalilan da suka sanya shugaban jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya, Abdullahi Umar Ganduje, ya yi murabus daga mukaminsa a ranar Juma'a. Rahoton da jaridar Punch ta samu daga majiya mai ƙarfi ya nuna cewa Ganduje ya ajiye mukaminsa ne saboda rahotanni cewa tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso na shirin komawa cikin jam'iyyar APC. Tunda misalin ƙarfe 3 na rana a ranar Juma'a, wasu da ke aiki a sakatariyar jam'iyyar da ke Abuja suka shaidawa jaridar cewa tsohon gwamnan Kano ya fara barazanar yin murabus saboda yarjejeniyar da aka ce ta faru tsakanin shugaban ƙasa Bola Tinubu da Rabi'u Musa Kwankwaso domin shigowar shi Kwankwason cikin jam'iyyar ta APC. Wata majiya ta bayyana cewa duk manyan jami'an jam'iyyar sun yi ƙoƙarin hana Ganduje ajiye muƙamin nasa. Kazalika, majiyar jaridar ta tabbatar mata da cewa ana roƙon Abdullahi Ganduje da kada ya yi murabus, amma haƙarsu bata cimma ruwa ba. Majiyar ta ƙara da cewa ya fusata ne saboda ana sa ran Rabi'u Musa Kwankwaso zai koma jam'iyyar ta APC. Da aka tambayi wani ma'aikaci a sakatariyar jam'iyyar ta APC ko akwai rikici, sai ya ce babu wani rikici da aka samu a lokacin da Gandujen ya yi murabus. Duka Abdullahi Umar Ganduje da Rabi'u Musa Kwankwaso sun kasance gwamnonin jihar Kano a lokuta daban-daban, kuma sun taɓa zama abokan siyasa a zamanin jam'iyyar PDP. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya fara mulkin jihar Kano a matsayin gwamna tun daga shekara ta 1999 zuwa shekarar 2003, sannan ya sake komawa daga shekarar 2011 zuwa shekarar 2015, inda Ganduje ya zama mataimakinsa a zangon mulkinsa na biyu. Sai dai alaƙa su ta yi tsami bayan Ganduje ya gaji Kwankwaso a matsayin gwamna a shekarar 2015 a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Tun daga lokacin suka rikide zuwa abokan gaba amma na siyasa, da kowane a cikinsu yake son karɓe ikon siyasar jihar Kano, kamar da yadda jaridar ta rawaito. A lokacin mulkinsa, Abdullahi Umar Ganduje ya tsige sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, wanda Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya naɗa shi, kuma ake ɗauka a matsayin wanda yake goyon bayansa. Sai dai a ranar 23 ga watan Mayun 2024, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP ya dawo da Sanusi Lamido kan kujerar sarauta. Jaridar Punch ta tattaro cewa Abdullahi Ganduje, wanda aka naɗa a matsayin shugaban jam'iyyar APC a watan Agustan 2023, ya ce dalilin ajiye mukaminsa shine domin ya kula da lafiyarsa. Da aka tuntuɓi ɗaya daga cikin na kusa-kusa ga Rabi'u Musa Kwankwaso, Injiniya Buba Galadima, domin tabbatar da shirin shiga jam'iyyar APC da aka ce Rabi'u Musa Kwankwaso na yi, sai ya ce sam bai san da wani shiri akan hakan ba. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.